Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 22. Salmanu jikinsa ya sanyi, san baya so abokin nasa ya tafi, yana ganin kamar damar da suka samu za ta iya kubcewa. Gashi ogan nasu kullum suka je training yakan faɗa musu cewa yana so su mayar da hankalinsu sosai, domin a wannan karan ne yake so ya zaɓi a zakakurai a cikinsu da za su je Amerika su buga wasa. To kuma wannan dalilin ya sa ga baki ɗaya Salmanu baya so abokin nasa ya tafi, domin jikinsa na bashi kamar za su samu nasara. Kali ya ce, "Tashi ma mu je can baɗin, Allah ya sa mu same shi." Salmanu ya miƙe yana ƙoƙarin cire kayan jikinsa ya sanya wasu. Sun ci sa'a kuwa sun same shi yana horar da wasu, suka samu kujera suka zauna. Bayan sun gaisa, Oga Labaran ya ce, "Khalid, me yasa yau baku shigo da wuri ba?" Ya ce, "La oga, mun je gurin aiki ne. Ka san dama sai da muka yi maka bayanin cewa Asabar da Lahadi ba za mu dinga zuwa da wuri ba, saboda muna zuwa gurin aiki da wuri." Oga Labaran ya ce, "Eh, haka ne, na manta da wannan bayanin. Dama ina so ku zo mu tattauna. Ina fata dai kuna ci gaba da shirye-shirye kamar dai yanda na faɗa muku cewar Mr. William zai zo a ranar da za mu buga wasa na ƙarshe, kuma a ranar za a zaɓi a zakakurai a cikin ku domin ku je ku fafata da 'yan wasan da ke can Amerika." Kale ya ce, "Oga, sai da na yi sai dai a yi mini uzuri, wallahi cikin satin da nake so na je ganin gida." Oga Labaran da sauri ya kalle cikin yanayi na damuwa ce, "Kali, me yasa za ka yi mana haka? Kana fa ɗaya daga cikin 'yan wasan da nake alfahari da su. Ka iya buga ƙwallo sosai, shi yasa nake so kai ka zama zakaran gwajin dafi. Na san ko mun je Amerika ba za ka bani kunya ba, sai kuma ka zo min da wannan maganar." Ya ce, "Oga, wallahi uzuri babba ne zai kai ni gida, a yi min alfarma." Oga Labaran ya girgiza kansa da faɗa, "Khalid, dole fa ka yi haƙuri, domin ba za ka sa na yi asara ba. Ka bari mu yi wasan nan mu gama lafiya, a zaɓi wanda suka dace a yi da su, in ya so sai ka tafi kafin lokacin tafiya Amerika ya tashi." Khalid ya shiru tare da sunkuyar da kansa, tunani yake akan lamarin. Yana sa Anti Sa'ida baya so ta kuce masa. Gefe guda kuma ga wata babbar dama ta same shi wacce yake saka ran samun nasara, shi wai shin ya zai yi ne? Oga Labaran ya kalle shi da faɗin, "Khalid, ka yi shiru, kada fa ka bani kunya." Khalid ya ɗago kansa da faɗin, "Oga, zan yi nazari akan lamarin insha Allahu. Kafin lokacin zan yanke shawara." Ya ce, "To shikenan, Allah ya sa na ji alkhairi." Har sun miƙe da niyyar tafiya ya hana su, ya ce su sanya kaya su yi wasa. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fi umarninsa, suka shiga ɗakin da suke shirya, suka sako kayan ƙwallo, suka fito kai tsaye filin ƙwallon suka nufa, suka shiga ciki suka cikin ƴan uwansu. Oga Labaran ya miƙe yana zagaye gurin tare da kuma addu'a akan Allah ya ɗaukaka ƙungiyarsa ta Kano Pillars. Ina komawa gida na faɗa wa Gwaggo cewa Kali ya kira wayata, sai ta kwantar da hankalinta, yana raye bai mutu ba. Ba tare da ta ce min komai ba na ga ta miƙe ta ɗauki buta ta fita. Alwala ta ɗauro ta dawo ɗakin ta gyara da duma ta tayar da sallah. Ina zaune ina kallon ta, ta yi raka'a biyu, ta jima a sujarar ƙarshe tana addu'a kafin ta ɗago. Ko bayan ta da ta sallama ma sai da ta ɗaga hannunta sama ta dinga gode wa Allah tana kuma share hawaye. Na cika da ɗimbin mamaki irin ƙaunar da take wa yaran nan. Miƙewa ta fita daga cikin minti 3 suka dawo tare da Ummatu tana washe min baki ta ce, "Sa'ida, ashe Khalid ya kira ki a waya ko?" Na ce, "Eh wallahi, ɗazu da rana mun jima muna waya, har ya ce yana so ma yi magana da ku, na ce ya bari na koma gida." Gwaggo ta ce, "To Allah ya kira sa 'yar albarka, don Allah ki kira sa 'yar albarka, so nake yi na ji muryarsa." Na ce, "Gwaggo, babu kuɗi a wayata, bari a samu yaro siyo kati." Da sauri Umar ta ce, "Ga 200 a siyo katin." Ƙoƙarin kwance bakin zaninta take, na ce, "Haba dai, bari bari, ba sai ma kin bada kuɗi ba, bari na duba yaro." Gwaggo ta ce, "Sa'ida, na ɗauka gurin siyar da katin babu nisa, ina ce gurin Awwali ne." Na ce, "Eh." Ta ce, "To ba ni na siyo da kaina." Kallanta da na ga duk ta tashi hankalinta, na koma na zauna bakin gado ina gwada siyan katin ta banki, babu network ko kaɗan. Na miƙa mata kuɗin, ta yafa mayafinta da sauri ta fita. Ummatu kuwa tsayawa ce ta rinka jana da hira, na dinga mamakin matar ta saki jikinta da ni a yanzu. Ta daina jin haushi na, kullum kuma na gaishe ta da sauri take amsa, ko me dalili oho. Gwaggo ta dawo gidan da katin MTN a hannunta. Da sauri na karɓa na sa a wayar. Muryar wani mutum na ji a kunne na na cewa, "Dan Allah Khalid fa ya ce wai a yanzu dai suna filin wasa, sai dai idan sun fito." Ko kafin na ce komai ya kashe wayar. Gwaggo a sanyaye ta ce, "Ya aka yi?" Na ce, "Wani mutum ne ya ɗauki waya yake cewa wai Khalid ɗin yana filin wasa."
Gwaggo da Ummatu suka haɗa baki gurin faɗin, "Ina ne kuma filin wasa?" Na ce, "Watakila gurin ball yake nufin, kun san dama Khalid akwai nacin ball a lokacin da yake gida." Gwaggo ta ce, "Eh, haka ne kuwa, to an jima sai a sake kiran wayar." Shiru na ina duba wayata. Ummatu ta ce, "To bari na je na karasa ayyukana." Gwaggo ta ce, "To shikenan, daga zaran wayar ta shiga zan fito na faɗa miki." Ummatu ta ce, "To shikenan," a yayin da take ƙoƙarin barin gurin. Kallanta ne a nitse na ce, "Gwaggo, a yau da daddare nake so na je gidan umma na na yi sallama da ita." Gwaggo ta ce, "Ba za ki bari ba gobe idan za a kai ki ɗakin ki sai na raka ki?" Na ce, "A'a gwaggo, gara dai na je yau ɗin." Ta ce, "To shikenan Sa'ida, ai ni ban taɓa ganin biki irin naki ba, san bai yi farin jini ba." Na ce, "Saboda me gwaggo kike cewa haka?" Ta ce, "Ai gani ne gidan nan ya ƙi cika da mutane, makota ne kawai suke shigowa a tsaitsaye su yi Allah ya sanya alkhairi su fita." Na ce, "Gwaggo, wannan kuma kanki zaki tuhuma, ina dangin suke?" Ta ce, "Sa'ida kenan, aini dangina duk sun mutu, saura kalilan, dama ba mu da yawan zuri'a. Ko baki gani ba ne?" Na ce, "Haka ne, amma ai ummana tana taro a gidanta ita da ƴan uwanta." Na ce, "Ai kuwa mu dai sai gobe idan an ɗaura aure za mu yi namu taron." Shiru nai. Ta ce, "To dan Allah ki zauna a ɗakin mijinki lafiya, tunda dai Allah ya haɗa ki da kishiya mai mutunci, to ki je ki gani kuma babu ruwanki da ƴan bani na iya. Kada a ƙawarta ta zuga ki ki ɗauka, kin ci ko?" Na ce, "Insha Allah gwaggo, zan ba mara ɗakunya." Ta ce, "Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba da zuri'a ɗaya ba." A zuciyata na amsa da amin. Ɗakin ya shiru na minti 2 kafin ta ce, "Sa'ida, Alhaji Shamsu mutumin kirki ne ƙwarai, duk hidimar kayan ɗaki ya ɗauke, ya hana Ibrahim siyan komai. Duk abin da ke gani a ɗakin ki to Alhaji Shamsu ne ya siya miki, saboda haka ki riƙe shi da kyau, kin ji ko?" Na ce, "To gogo, insha Allah." Ta ɗauki goro ta gutsira kuma tana tauna, ta ce, "O yau dai zan ji muryar Khalid a kunne na. Wallahi ni kaɗai na san halin damuwar da nake ciki a kansa. Gashi lokaci guda Allah ya amsa addu'ata." Na ce, "Gwaggo, kin san wani abu?" Girgiza kanta tai tana kallo na. Na ce, "Khalid na yi masa dabara ne kan cewa idan ya dawo gida zan aure shi. Ko da zai miki magana to ki nuna masa haka ne." Shiru tai tana kallo na kafin ta ce, "Sa'ida, me yasa kika yaudare shi? Gobe ba za a ɗaura miki aure." Na ce, "Gwaggo, Khalid fa idan ba haka aka yi masa ba, ba zai dawo gida ba. Zai bar zuciyoyinku ne cikin damuwa, shi sanya ne masa haka." Shiru ta na minti 2 kafin ta ce, "To Allah ya sanyaya masa zuciyarsa idan ya dawo iske abin da ba shi kenan ba." Na ce, "Amin ya rabbi." Sai ki zaunar da shi, ki rarrashe shi, ki nuna masa cewa samu da rashi duk na Allah ne. Idan ya haƙuri sai Allah kuma ya bashi wacce tafi ni. Ta ce, "Zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina Sa'ida, Allah ya sanya masa dangana." Na amsa da amin, ina kuma ƙoƙarin fita daga ɗakin. Sai dab da mangariba Khalid suka fito daga filin wasa. Hannunsa riƙe da ƙaramin toyo yana goge zufar da ke jikinsa. Ya nemi guri ya zauna yana mayar da numfashi. Salmanu ya zauna kusa da shi, shi ma da ƙaramin towel ɗin a hannunsa yana goge fuskarsa. Oga Labaran ya ƙaraso gurin fuskarsa yaurace da kuma far'a ya ce, "Khalid, a gaskiya kana burge ni da ƙwazonka. Babu shakka nan gaba kaɗan za ka fice a duniya, za ta san da zamanka." Khalid murmushi kawai ya karɓi goron ruwan faro da ke hannunsa, ya buɗe ya sha, miƙa Salmanu sauran. Oga Labaran ya miƙa masa wayarsa da faɗin, "Kana filin wasa aka kira wayarka, ka duba ka gani." Da sauri ya karɓi wayar yana kuma duba, ganin sunan antinsa ne ya sa shi sakin murmushi. Ya miƙe da sauri ya bar gurin. Salmanu ya bi shi da wani kallo yana girgiza kansa. Namba ta shiga kira cikin zumuɗi da buƙatar san ya ji muryarta. Lokacin da ya kira wayar tana sallah, gwaggo kuma ta idar tana jan casbi. Da sauri ta ɗauko wayar tana da wurwurar domin bata san inda ma za ta taɓa ba. Sai kawai ta sa wayar a kunnenta ta dinga zabga sallama tana faɗin, "Halo, halo Khalid, kana ji na kau? Halo Khalid, ni ce gwaggwanka nake magana mana." Da ƙarfi take magana, gashi wayar sai ƙara take yi kafin kiran ma ya katse. Ta shiga duba fuskar wayar kuma tana surutai da faɗin, "To ko dai babu network ne?" Saura kaɗan dariya ta subuce man Sa'ida ɗin. Daga da sauri ta kori shedan ta ci gaba da sallarta. Gwaggo ta ci gaba da surutanta da faɗin, "Babu shakka yaron nan ne ya kira waya, amma saboda abin nasara ba shi da tabbas ya yi mana rashin mutunci." Tana rufe bakinta wani kiran ya sake shigowa. Da sauri ta sa wayar a kunnenta ba tare da ta taɓa wani guri ba. Faɗi take, "Halo Khalid, ka yi min magana mana, ni ce gwaggwanka." Ummatu da ke gurinta a zaune ta dinga jin shouting ɗin gwaggo tana kiran sunan Khalid. Da saurin gaske ta fito ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin tana faɗin, "Gwaggo, Khalid ɗin ne?" Da sauri ta miƙa mata wayar da faɗin, "Eh, ina tsammani shine, kin ga tun ɗazu yake kira, ina ta magana babu mai amsawa."
Shine na ce ko matsalar network ne. Ita ma Ummatin sai da ta kusa dariya ta karɓi wayar tana faɗin, "Gwaggo, ai baki ɗaga wayar ba, ba zai ji maganar ki ba." Ta ce, "Ayya, to ya ake yi?" Ummatu na ƙoƙarin magana na idar da sallar, wanda kuma ya daidai da sake shigowa wani kiran. Ta miƙo min wayar da sauri, karɓa ne na ɗaga tare kuma da sawa a kunne na. A ɗan sanyaya ya ce, "Anti, barka da dare, ina ta kiran waya baki ɗaga ba." Na ce, "Barka dai Khalid, ina sallah ne." Ya ce, "Okay, to ina goggo?" Na ce, "Ga ta a zaune ita da Ummatu." Kafin ya magana na miƙa goggo waya, ya ji sautin muryarta a kunnensa. A jin zuciya mai sanyi ya sauke ya ce, "Gwaggo, ki gafarce ni akan abin da ne muku." Murya na rawa ta ce, "Khalid, mun yafe maka, dan Allah ka dawo gida, ga baki ɗaya mun galabaita da rashin ka." Ya ce, "Gwaggo, insha Allah sati mai zuwa zan zo gida, amma hakan baya nuna nufin na dawo kenan ba, zan koma insha Allah." Ta ce, "Kare, yanzu kana wani gari ne?" Ya ce, "Ina Lagos, kuma na samu aiki gwaggo, kada ku damu, akwai alamun nasara a inda nake." Ta ce, "Khalid, da ka haƙura da Lagos ɗin nan, ka dawo gida ka ci gaba da harkokinka. Dan ɗazu da Sa'ida ta kira wayarka, wani ƙaton mutum ya ɗauka yake faɗin wai kana filin wasa. Khalid, ka san na tsani buga ƙwallon nan ko?" Ya ce, "Gwaggo, idan ana abinci na yake dole ne ki yi haƙuri, don babu irin fafutukar da ban yi ba akan na samu aikin, abin ya ci tura, dole ta sa na mayar da hankali na gurin buga ball ɗin." Ta ce, "To ka dawo gida ka yi a nan mana." Ya ce, "Gwaggo, zan duba maganarki." Ta ce, "To shi kenan, ga mahaifiyarka ma tana so ta yi magana da kai." Ummata hannu na rawa ta karɓi wayar ta sa a kunnenta. Gaishe ta yi, ta amsa a sanyaye, tana jin kewarsa. Ta ce, "Khalid, me yasa ka aikata wannan abu?" A raunana ya ce, "Ummatu, rashin jin magana ne, kin gargaɗe ni akan na fita harka Anti Sa'ida, ni kuma na ƙi bin umarninki, shi ya sanya Allah ya jarabce ni, ni ma na yi nadama." Hawaye ta share ta ce, "Khalid, ka dawo gida, ni ma bana son zaman Lagos ɗin nan." Ya ce, "Ummatu, zan dawo gida, amma ki min alƙawarin amince mini auren antina." Magana za ta yi, gwaggo ta ɗaga mata hannu, da yake wayar handsfree take duk muna jin maganarsa. Gwaggo a hankali ta ce, "Ki ce masa kin amince." Ummatu ta dinga kallanta tana mamakin maganarta. Wace irin magana ce wannan bayan gobe ɗaurin aurenta? Ya ce, "Ummatu, kin yi shiru, har yanzu baki bani amsa ba." A sanye ta ce, "Khalid, ka dawo, na amince maka." Hamdala ya ga Allah cikin tsananin farin cikin sai ya ce, "Na gode Umma, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." A sanye ta amsa da amin, tana kuma mamakin al'amarin, ko me ya sanya gwaggo take ta faɗa haka. Bayan sun yi sallama sai ta miƙa wa Sa'idar wayar da faɗin, "Gwaggo, ni fa wallahi duk jikina yayi sanyi da wannan maganar taki. Gobe yanzu fa Sa'ida na ɗakin ta, ya za a yi kuma a yaudari yaron nan? Yanzu idan ya zo ya tarar ta yi aure, me zai biyo baya?" Gwaggo ta ce, "Rabi, komai mai sauƙi ne, matuƙar dai an samu ya dawo gida. Aini a gani na duk abin da zai biyo baya ma mai sauƙi ne. Ni zan zauna da shi na rarrashe shi ya haƙura da ƙaddarar matar mutum kuma kabarinsa." A sanyaye Umar ta ce, "To shikenan, Allah ya kawo shi lafiya, ya sa kuma ya ɗauki ƙaddara kamar yanda ita ma Sa'idan ta ɗauka." Gwaggo ta amsa da amin ya Allah. Ummat sallama ta yi mana ta kuma nufi gurinta tana jin sassauci a cikin zuciyarta. Gwaggo bata kwanta bacci ba har sai da kawo ya shigo. Ta shaida masa abin da yake faruwa. To shi ma da yake ya huce fushinsa akan ɗan nasa, sai ya yi ta murna da farin ciki, yana kuma addu'a Allah ya dawo da shi gida lafiya. To cikin ikon Allah da hukuncinsa aka ɗaura auren Sa'ida da Alhaji Nura. Ɗauran auren da ya samu halartar mutane da dama ta ɓangarorin ango da kuma Alhaji Shamsu da kawu Ibrahim. An yi taro an gama lafiya, amarya ta yi ado sosai, ta yi kyau, ƙawayenta na gurin aiki sun yi mata kara, sun halarci taron bikin, sun yi mata gudunmuwa sosai, musamman ma Hauwa, don ita ce ta ɗauki nauyin gyara mata jikinta da nau'in magungunan mata masu kyawun gaske. Mahaifiyarta ma ta yi nata ƙoƙarin, don tun kafin bikin take gyara ta. Ita dai Sa'ida kallon su kawai take, fargabar abin da zai biyo baya kawai take yake damunta. Tabbas ta san idan Alhaji Nura ya fuskanci ita ɗin ba budurwa ba ce, dole ya tuhume ta. Wannan dalilin yasa har aka gama taron bikin aka kai ɗakin ta ta kasa sakewa, bini bini gabanta zai faɗi. Yanzu ma tana zaune ne ita kaɗai a ɗakinta bayan tafiyar Hawwa'u, sai kuma tunanin yadda za ta kaya take. Ta san Alhaji Nura yana son ta, wataƙila idan ta faɗa masa abin da ta tanada ba zai ƙalubalance ta ba. Ya shigo ɗakin cikin manyan kaya, ƙamshin turarensa ya game ɗakin. Ledojin hannunsa ya ajiye kan tebul ɗin tun kafin ma ya zauna a kusa da ita. Ya cire babban rigar jikin nasa da murmushinsa a fuskarsa, ya kira sunanta haɗi da yi mata kirarin da ya saba, "Amarya, ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida."
Mayafin da ke rufe a fuskata ne ta cire, na cire. Tana ɗan murmushi ta ce, "Alhaji kenan." Ya ce, "A'a, ina so ki kira ni da angon Gimbiya Sa'ida." Yar dariya ta cikin jin nauyi ta kau da kanta. Ya ce, "Alhamdulillah, na gode Allah da ya nuna min wannan ranar. Sa'ida, auren nan namu an yi kamar ba za a yi ba, sai gashi alƙawarin Allah ya cika." Ta ce, "Haka ne Alhaji, dama komai yana da kuma lokacinsa. Ina roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Ya amsa da amin ya kuma ya rabbi. Yanzu za ki tashi mu je falo domin ina so na zauna da ku ke da 'yar uwarki. Na ce, "To shikenan." Ƙoƙarin miƙewa nake, ya riƙe hannuna muka miƙe a tare. Falon muka fito, ya zaunar da ni akan kujera da faɗin, "Bari na kira ta ko?" Kai kurum na ɗaga masa, na bi shi da kallo a lokacin da yake ƙoƙarin hawa sama. TV na tsirawa ido ina kuma kallon fim ɗin da ake yi a tashar MBC Action. Ina zaune tsayin mintuna 30 ina tsammanin su shiru babu labari. Na ɗauke kaina daga kan TV ɗin, na tsirawa matattakalar benen ido. Jikina ya bala'in mutuwa da al'amarin. Anya kuwa mutumin nan zai fito minti 40 ko motsin na yi ƙasa da kaina, hawayen takaici na nema ya kurce mini. Motsin su na ji, da sauri na ɗaga kaina ina kallon step ɗin. Ya riƙo hannunta suna sakowa. Na ɗauke kaina, raina ya yi masifar ɓaci da abin da suka yi mini. A nutse ta zauna kan kujera, shi ma ya zauna kusa da ita da faɗin, "Sa'ida, kin ji shiru ko? Afuwa tana kuma ɗan afuwan tana ɗan uzuri ne, shi yasa na jira ta gama." Yanda ya faɗi magana kai tsaye babu kula yasa na ji wani irin sam sam bai saba yi mini wannan gatsar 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 ɗin ba. Tunda nake da shi, idan zai yi mini magana ko a waya ne sai ya tausasa muryarsa, amma yanzu magana yake mini kamar baya so. Cikin ƙoƙarin danna damuwa ta na ce, "Ayya, ai babu damuwa." Kallanta ne a nutse na ce, "Anti Murja, ina fata kin wuni lafiya." A sanye ta amsa min da, "Lafiya kalau, alhamdulillah. Sa'ida, ya taro?" Na ce, "Alhamdulillah." Falon ya shiru na minti 2 kafin ya yi gyaran murya kamar mai tsoron magana ce, "Sa'ida, ga uwar gida na Murja, uwar Yasir da Yusra kenan. Ina so ki zauna da ita lafiya, ki mutunta ta a matsayinta na uwar gidanki. Kada na ji kada na gani, tunda nake da ita wani saɓani bai taɓa shiga a tsakankaninmu ba. Saboda haka bana son zuwanki ya hargitse min gidana. Kada ki yi kishi da ita kuma, tunda ita ma ba ta yi da ke. Ki ɗauke ta a matsayin 'yar uwa kamar yadda ta ɗauke ki." To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.